أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin gaggawa. A gaggawa dai mun sani abubuwa ne da ake yin su a cikin sauri, na aiki ne ko na magana. Ga abin da Sha Abdulgani a Nablus yake faɗa a cikin littafin su Taɗirin, mujalladi na farko, shafi na 20, yake cewa shi gaggawa a cikin mafarki yana nuna ɓatawa harkoki ne. Matuƙar ya zamanto wanda yake gaggawa na mara lafiya ne ma, mai yiwuwa rasuwa zai, amma in ba mara lafiya ba ne, to gaskiya mai yiwuwa wasu ayyuka ne za su lalace, ko kuma wasu ayyuka ne wanda za a yi su a yi ladama a kansu. Amma wani lokacin sukan fassara cewa aikin alkhairi za a yi in aka ga ana gaggawa, tunda an ce sari'u ila magafiratin har zuwa ƙarshen kisoshin da aka faɗi a wannan aya ɗin. Allah alamu dai mafarkin gaggawa ya zama alkhairi ko shari ya danganta da yanayin yadda mutum yake, ɗabi'a, al'ada, addini da sauransu. Jama'a, muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi, shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai.